Mal farqu baina kalamin nafsi wal hadisin nafsi? Akwai bambanci tsakanin alhadisun nafs da kuma alkalamun nafsi. An ce hadisin nafsi ne wannan hayaniya wanda za ka yi ta tunani a zuciyanka. Don an ce alkalamun nafsi shine kalam da aka danganta wa annafsu, ma'ana alqudratu alal kalam. Shi yasa Ahlus sunna suna cewa alkalamu ko sifatun zatiyatun abadiyatun inda rabb, ma'ana nau'ul kalami abadiyatun inda rabb wa afraduha muhdathatun. Shi kudura na zance a wajen Allah tun tuntuni Allah ta'ala mai magana ne, kuma ba fararren abu ba ne, laisa bi makhluqin bal sifatun min sifatillahi al-kalam. Shi yasa ake cewa alqur'anu kalamullah. Wa afraduhu, amma ɗaiɗaikunsa, faffaruwansa ɗaiɗaiku, wannan muhdasun, shi daga baya ne yake faruwa. Ma'ana abu zai faru sai Allah ce kaza game da shi, ko kafin abin ya faru Allah bai ce ba game da shi. Wannan ko ya shiga filosofi da yawa. Akwai bambanci tsakanin fahimtar Mu'tazila da fahimtar Asha'ira dangane da nisbatul kalami ila Allah. Su Asha'ira suna cewa alkalamu ai kalamullahi ta'ala kalamun nafsiyun, kuma suna kiran hadisun nafsi a matsayin alkalam. Ahlus sunna kuma sun ce a'a, kalamullahi ta'ala laysa kalaman nafsiyan, bal sifatul kalami inda Allah ta'ala, sifa ta magana sifa ce zatiyatun abadiyatun, ba fararriyar abu bace ba. Sai dai afradul kalami huwa al-muhdathu allazi yatajaddad. Allah ta'ala ya sa mun gane. Jawazu tikrari fil qira'ati wal kalam. Wannan ya gwada mana cewa halal ne a yi attikrar, a maimaita a wajen karatu, a faɗa a nanata, a faɗa a sake, a sake maimaitawa fil kalami, a wajen zance. Me yasa za a faɗa a nanata, a sake maimaitawa, a sake faɗa a sake nanatawa fil kalami wal qira'ati, a magana da karatu? Saboda abin da Abu Zarr al-Ghifari ya tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta maimaita wannan hadisi, yana ta kan cewa salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Salasatun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. To wannan maimaitawa din sai muka gane cewa ashe ya halatta in mutum zai karatu a faɗa a maimaita, haka nan in zance a faɗa a maimaita, iza kana muhimman, idan maganan yana da muhimmanci, wa yukhsha an yafuta sami amin, kuma ana jin tsoron kada mai sauraro wani abu daga cikin maganan ya kubuce masa, aw fawati idraki haqiqati ma'anahu, ko kuma sanin ko riskan haƙiƙanin ma'anan abin da ake nufi da magana ya zama ya tsere wa mutum. Wannan babu laifi a samu repetition. Shi repetition yana taimakawa wurin tabbatuwan abu a ƙwaƙwalwa. Jama'a muna gane? Sannan effect of repetition shine ko da mutum baya son abu ko baya ganin abu zai yiwu, in dai za a maimaita a maimaita, ko yana ƙona maka rai ne, yawan maimaitawa sai zama baya ƙona rai. Ba ku ganin Turawa idan suka fito da program sai a ɗauki shekara 3 ana faɗa a gidan rediyo? Tun ana faɗa kana subhanallah, sai a daina faɗa ka daina subhanallah. Tun kana zagi sai ka daina zagi, can sai a ji kai ma kana faɗa. Saboda repetition, yawan maimaita abu, yawan nanata abu. Jama'a muna gane? Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na gaba, jawazu du'a'i ala man khalafa amran lahi wa amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Halaccin addu'a, a yi addu'a ala akan, ma'ana a yi masa mummunan addu'a kenan. Da'a ala ko shine yayi mummunan addu'a, da'a li ma'ana yayi addu'a mai kyau. To addu'a'u ala daidai ne, halal ne a yi addu'a mummuna ma waɗanda khalafa amrallah, suka saba wa al'amarin Allah, wa amra Rasulallah, suka saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wa amra rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Kama fi qauli Abi Zarrin, kamar yadda Abu Zarr yake cewa khabu wa khasiru, sun taɓe, sun yi hasara, sun lalace. Kaga ya musu addu'a da taɓewa, ya musu addu'a da lalacewa. Me yasa? Saboda sun saba wa umarnin Allah, sun saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan jawazu istifsari anil kalami idza lam yafhamuhu sami'u, halaccin mutum yayi bincike, yayi tambaya dangane da zance idan mai sauraro bai fahimta ba, bai fahimta ba, bai gane ba, sai ya tambaya, sai a masa ƙarin bayani, sai a masa ƙarin zance. Jawazul kalami qabla bayanil muradi li izhari ihtimami wa bayani husnul istima'i, halaccin alkalamu qabla bayanil murad, a yi magana kafin a faɗi abin da ake nufi da wancan magana ɗin. Ka koro zance can, sai ka jawo hankalin mutane, sai su ji ba su gane me kake nufi ba, sai ka ce ai abin nufi kaza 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 kaza. Wannan ya halatta. Wannan salo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min uslubin nabawi, yana daga cikin uslubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa yake haka? Li izhari ihtimami wa bayani husnul istima, domin ya bayyana muhimmancin kyautata sauraro, muhimmancin kyautata sauraro. Idan kana zaune kana jin mutum, to akwai tsari da za a yi da yadda za a jawo hankalinka, ka daina tunanin komi, ka koma kana jin abin da ake faɗa maka na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba da hadisin ya koya mana shine taharimu isbali siyabi, haramcin isbal, sake tufafi ya wuce idan sawu, sake tufafi ya wuce iyaka. Sannan taharimul halfi li'infaqi sil'ati wa bai'iha, haramun ne alhalfu, mutum ya rantse, li'infaqi sil'a, domin ya sayar da kayansa, wa bai'iha, ko ya saya kaya. In za ka saya ko za ka sayar, duk ba a buƙatar rantsuwa. Rantsuwa bai taso ba. Jama'a, muna gane? Ba amfani ko akwai amfani? Ba amfani. Harka ne ta kasuwa. General rule manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar dangane da kasuwanci: inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yuhibbul abda, yana son bawan da samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Wannan ita ce ka'ida. Allah ta'ala yana son bawa wanda samhan iza ba'a, yana da sauƙi, sauƙin al'amari, sauƙin ciniki, ba tsanantawa idan ba'a, zai sai da kayansa. Wa samhan, yana da sauƙin al'amari, iza ishtara, idan zai saya. In zai sayar, ba sai ya taɓa nan, ya binciki nan, ya ƙwalƙwale, ya yi seti, duk ba su sauci kafin ka sai kayansa. Kun sa akwai irin wayannan mutane a cikin jama'a ko babu su? Akwai su. Akwai har ma wani za ce ai wane taɓa kayan shi kan kai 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 kai, ko ba ka ne? Har 'yan sari ma ba su zuwa sayin ciniki a wurinsa. To Allah baya son haka. Allah yana son kai ka zamo in an sai kayanka za a yi murna, za a yi farin ciki. Ka yi murna, ka ji daɗi, wane ya ƙaru da kai, shine Allah ke so. Haka nan wa samhan izashtara, Allah na son bawan da yake da sauƙi idan shi ne zai saya. Ba ka yi ta wani dabara, ka fito nan, ka ƙalƙalo nan, ka tura wannan ya je ce shi zai saya don ya ji nawa. Ko za ku irin wannan? Shi ɗaya ne zai sai kayan, amma zai turo wannan ya taya, ya turo wancan ma ya taya, shi ma sai ya zo, duk shi ne fa da barbaro iri-iri, wai shi kar a doki hancinsa. Allah baya son wannan. Very me ne, nawa ne, kaza ne, shikenan kawai. In ya maka sai an ne maka ba magana ka. Yawwa, kai murna an karu da kai, kar kai bakin cikin a karu da kai. Kai murna an sai kayanka an ci riba, kar kai bakin cikin zaka saya a ci riba. Abinda Allah yake so kenan, abinda Allah yake so kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Sannan abu na ƙarshe, almannu bis sadaqati, Mahiqun li ajriha mubtilun laha. Almannu, gori, bis sadaqa, da sadaka, kayi sadaka sannan kuma kayi gori, to mahiqun li ajriha.